Rikicin siyasa dai shi ne musabbabin rigimar fitaccen jarumi Ali Nuhu da kuma Adam A. Zango. Rigimar da a halin yanzu ta ɗauki wani sabon salo mai muni wanda ya kamata manyan mutane su shiga wannan rigima.
Aiko a rowa wata tafi wata. Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje.
Wani labari da ya fara karaɗe masana'antar Kannywood a yanzu shine batun rigimar Sarki Ali Nuhu da kuma Adam A. Zango. Wannan rigima dai ba ita ce karan farko ba tsakanin wannan jarumai guda biyu. Sai dai kowace rigima akwai musabbabinta. Musabbabin wannan rigima dai siyasa ce, tun a lokacin da Adamun yake a jam'iyya mai mulki ta APC.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
An bayyana cewa tun a lokacin da aka fara yawon kamfen a jam'iyyar APC, wasu maƙudan miliyoyi suka fara shigowa hannun wasu daga cikin manyan jaruman Kannywood ɗin. Amma fa da zarar an tashi kasafi sai a ware Adam A. Zango. Idan ba ku manta ba, ko a kwanakin baya, Adamun ya fito a shafinsa na Instagram ya sanar da cewa bai taɓa cin naira 100,000 ta jam'iyyar APC ba. Hasali ma shi yake kashe kuɗinsa a cikin wannan tafiya domin soyayyar da yake yi wa Baba Buhari. Kuma a lokacin da zai fita daga wannan jam'iyya ta APC, ya bayyana cewa zai fita ne saboda yana yi ba a san yana yi ba.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
A kwanakin baya dai wani bidiyo ya fara yawo a kafafen sada zumunta, musamman ma Instagram, wanda wasu yaran Ali Nuhu suka dinga surfawa Adam A. Zango zagi ta uwa ta uba. Wani ɗan gajeren bidiyo wanda Kawu Kamfa ya saka a cikin shafinsa ya cire shi ba da daɗewa ba bayan sa shi da ya yi. Amma ana tunanin cewar magana aka yi masa ya cire wannan bidiyo. Wannan rigima dai an daɗe da fara ta, amma mutane ba su ankara a kanta ba, sai a lokacin bikin ƙara shekara da Ali Nuhu ya yi, aka ga ba a ga Adam A. Zango a wannan waje ba, sannan kuma aka binciki shafinsa na Instagram ba a ga alamar ya yi wa Ali Nuhu murna ba. Tun a lokacin ne hankalin jama'a ya dawo kan wannan al'amari.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
Har yanzu dai fitaccen jarumi Ali Nuhu bai ce uffan akan wannan al'amari ba, ko a shafinsa na Instagram ba a ga wata magana makamancin wannan magana ba. A ranar 20 ga wannan wata dai fitaccen jarumi Adam A. Zango ya fitar da wata sabuwar waƙarsa mai suna Ranka Shi Daɗe, wanda a cikin wannan waƙa an ji ya kira kansa da sarki.
Aiko a rowa wata tafi wata. Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Allah sarki waje ɗaya ga gero ga dawa ga yakuwa. Allah sarki, Allah sarki. Ya yi baƙuwa ne yau ga ma Pyramid Radio.